Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana na faɗin duniya baki ɗaya, ina wa kowa da kowa fatan alkhairi, ina yi mana barka da sake saduwa a cikin wannan gidan Darul Dalili Foundation TV, gida mai albarka. Ina fatan muna samun fa'idantuwa da abubuwa da muke ta gabatarwa a cikin wannan gidan mai albarka. Allah ya karɓa muna, Allah ya biya muna dukkanin buƙatunmu. Waɗanda suke cikin damuwa da cikin matsi da cikin halin ƙaƙa nake yi, Ubangiji Allah ka kawo mana sauƙi, ka kawo mana ɗauki. Abubuwa da muke ta bayani a kansu, dukka wanda aka jarraba, Allah Ubangiji ka yi mana alfarma da biyan buƙata. Albarkan manzo Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yau akwai muhimman abubuwa da muka riƙo, kuma kowa ya saurare mu da kyau ya ji. Akwai wata garaɓasa da za mu yi bayani a kan shi yanzu yanzu. Kuma wannan al'amari ne wanda yake dai kawai Allah ne yake ciyar da mai rabo da wanda kuma Allah ya sada mu da shi a cikin wannan gidan. Duk wanda ya ɗauka ya gwada shi kuma ya jarraba shi nan take, kuma in Allah ya so ya yarda zai haɗu da biyan buƙatarsa, yi wa Allah godiya da abin da duk Allah ya bashi. Sirri ne na samun dace da kuma biyan buƙatuwa manya-manya. Sirri ne wanda in ka aikata shi, Allah zai haɗa ka da manyan mutane kuma wanda za su taimaka maka, su tallafa maka, su fidda kai cikin damuwoyi waɗanda baka yi tsammani ba. Sirri ne wanda yake in ka jarraba shi, tabbas mujarrabun sirri ne wanda an jarraba shi ana samun biyan buƙata, kuma duk wanda ya jarraba da yadda Allah buƙatarsa za ta biya. In har ka yi aiki da wannan sirrin, Allah zai haɗa ka da muhimman mutane masu alfarma waɗanda za su baka kyauta nan take, kuma za ka samu gamsuwa da ita, kuma Allah zai yaye ka daga cikin wahalhalu da kake ciki. Duka matsin da kake ciki da damuwa da kake gani kana ta faɗuwa da wahalhalu da kake ta shiga, da yadda Allah in ka ji mu sosai ka fahimci wannan sirrin ka aikata shi, Allah zai kawo maka sauƙi cikin yanayin da kake ciki. A kowane irin damuwa da kake ciki, wannan sirrin ka aikata shi za ka samu biyan buƙata. Wannan sirrin ya shafi dukkanin nau'i na fitintunu na damuwa na rayuwa, musamman a ce matsi ko so neman biyan buƙatuwa ga wasu abubuwa da suka dame ka. Wannan insha Allah ta'ala ana samun waraka yanzu yanzu nan take cikin yardar Allah. Sirri ne mai matuƙar amfani wanda yake abubuwa da za ka rinƙa samu a cikin wannan sirrin sai ya shafe tunaninka, kuma sai ka yi mamaki sosai. Har yanzu za ka san cewa lalle fa akwai yardan Allah a cikin bayan Allah, kuma duk wanda ya dace da roƙon Allah wanda yake Allah ya yarda shi, to zai samu biyan buƙatarsa nan take take da yardar Allah. Sirri ne mai fa'ida sosai sosai, yana da ƙarfi kuma yana da mahimmanci. Akwai abubuwa da yawa da yake ɗaɗɗaukewa na wahalhalu na rayuwa. Abu guda uku ne ake jarraba su. Wato kaucin tumfafiya ake ɗan samu mai ɗan yawa, sai ka samu kan gafiya, sai ka samu gero kamar cikin hannunka. To da wannan kaucin tumfafiyan da kan gafiya ɗin nan da kuma gero cikin hannunka nan, za ka haɗa su gaba ɗaya ka dake su, ka yi musu ɗakin hayaƙi, ba sai ya yi gari luƙui ba, a'a, za ka ɗan daka shi sama-sama haka, yi dakan hayaƙi dai haka. Kullum in ka tashi da safe za ka hayaƙa tafin hannuwanka kawai, sai ƙafafunka. Ba jiki ake hayaƙa duka gaba ɗaya ba, a'a, za ka hayaƙa hannuwanka, tafin hannuwanka, sai kuma tafin ƙafafuwanka da safe sai ka fita. In ka dawo da yamma za ka kwanta ka yi hayaƙa tafin hannuwanka da tafin ƙafafunka. Iya wannan kaɗai za ka yi. Wallahi Allah zai maka ni'ima, za ka samu rufin asiri, za ka samu sauƙin rayuwa, hanyoyi za su buɗe maka, mutane waɗanda ba ka yi tsammani ba za su jawo ka a jikinka, za su tallafa maka. In ka fita kuma, waɗanda baka taɓa harka da su ba za su dinga neman ka, suna taimaka maka da agaji da yarda Allah. Sirrin yana da kyau sosai. Sirrin yana fidda mutum daga cikin matsi, yana fidda mutum daga cikin damuwa. Mun bayar da shi fi sabilillahi, albarka annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ka da ka san wannan sirrin, ɗan uwana, da ka jarraba shi da wuri. Duk abin da ka ji na yi maka bayanin nan, in ka jarraba shi za ka ga ba a faɗi komai ba. Da yadda Allah za ka samu abin da ya fi abin da muka faɗa nan. Allah ya sa mu dace, Allah ya biya mana buƙata.